Wata sabuwar matsala ce aka ɗauko yanzu a Kano. Na san ɗaiɗaikunta kun ji ta ana yaɗa ta. Maganan doka da aka ɗauko, an ce tsohuwar doka ce ta hana lefe. Haka ne? Na ga wani lauya yana ta bayani dokokin sun hada kayan ɗaki ko? A'a, bai shafi ɓangaren. Abin da nake so in sani, in ya shafi duka ɓangarorin guda biyu ne, to an yi adalci. An gane abin da nake nufi? Idan ka zo kana son ƴar mutum, ka taho a baka, zo sadakin ku 50,000 ne, Allah ya sa masa albarka. A je a ɗauki mata wahada hala sharika laha a baka, ka yi gaba da ita. Ko kuwa? Amma in aka bar abin a haka, tare da muna faɗa yanzu kwanan nan na aurar da 'ya'ya guda biyu, responsibility yana wuyana ne. A cikin ababen da ake idan an zo yin aure, wanda iyayen yara su suke, babu maslahar su ko ɗaya cikin abu. To sai aka ce wanda shi miji zai yi wanda yake akwai maslaharsa kada yi. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da yasa a ƙasar Hausa kaga suna cewa sai an yi ma yarinya kaya kafin aure, saboda mafi yawancin mu azzalumai ne. Mu ji tsoron Allah, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Eh, kaga wani ya ce gaskiya ne ko? Eh, fasaddaka ni. Saboda haka wani zaka ga Allah ya ara masa dama, a duk sati yana iya yin ɗinki, maimakon shi tunda yana iya ɗinka sababbin kaya duk bayan kwana 7, to ya ɗinka wa matarsa ita kuma duk bayan wata ɗaya. Ba zai yi ba. Wallahi wasu matan suna samun kaya ne kaɗai a munasabar sallah ƙarama. Daga nan wallahi ba su sake samun kaya wajen mazajen su sai shekara ta ko haihuwa. Ita ma haihuwan ba shi yake kawowa ba, yan uwanta da waye da za a kawo mata gara su za su kawo. To wannan dalilin ne yake sawa da ya samu kuɗi sai ƙara aure. Ba haka ake ba? Yanzu kwanan nan aka zo min da kes ɗin wani, sai fa da na matsa mai fa, na ce mai yana wani gari, na ce wallahi baka isa ba sai ka dawo. Matarsa ya batta cikin wani kwandishan al'amara sai a hankali. Na ce ga shi tana fuskantar abu biyu, ga buƙata na rayuwa, ga buƙata irin na namiji, ta je ta shiga wani hali kuma kai ka ba da gudunmawa. Da na zauna da shi a baya lokacin yana tare da ita, ita kadai, yana da 'ya'ya guda huɗu, mashin yake tuka, mashin din ma ba nashi ba, a haka ya je karo wani auren. So to yanzu ta ƙara haihu 'ya'ya biyu, shida. Waccan da ya auro yanzu ta haifi 'ya'ya huɗu. In an haɗa nawa? Goma, goma. Saboda haka shi malam Bahaushe duk cikin sunnoni da ka sani babu sunnan da yake muhimmanta irin ta aure. Shi yasa zaka ga ba sa iya tashi su yi sallah da daddare ko raka'a biyu, amma suna yawa matan ciki da daddare. Ubibiya ku ji, duk wanda aka yi wa ciki mafi yawanci da rana ake musu ciki ko da daddare. So mazan azzalumai ne mafi yawancin mu ta wannan janibin. Shi yasa iyayen suke cewa sai an yi kayan, saboda wannan kayan in akwai shi da yawa shine yarinya za ta dinga maintaining tana sawa. Na rantse muku da Allah, sai a zo kes wajena da mace, sai kaga an lissafa wani ya auri mace tun da suke shekara 6 da auren, wallahi bai taɓa siya mata kayan da za ta sawa. Shekara 6. Shi yana sawa. A mafi yawanci baka ganin ɗabi'un wani abincin da yake bari iyalansa su ci a gida ba shi ba ne abincin da yake ci a waje. Ya kamata a ji tsoron Allah. Ya ayyuhar rijalu, a gyara wannan matsalar. Ka gani? To shine dalili. To idan amfanin da namiji zai yi ya koma kansa, an ce ba zai yi ba saboda akwai takura. To ya za a zo a sa iyayen yara su kuma su yi amfanin da su ba za su amfana da shi ba, amfanin kan wani zai koma.
In sun siya gado, waye zai kwanta akan gadon? Su ko shi? Katifan waye zai kwanta akai? A to in dai za a yi dokan, to a kashe duk ɓangarorin guda biyu. Wallahi muna goyon bayan haka. In an yi haka aure zai yi sauƙi, ko kuwa? Kafin ka yi aure sai ka je da lefe da kayan ɗaki ko? To wannan dokar yana da kyau a dawo da ita. In ka zo ka ce kana son yarinya, kafin a ɗaura aure a je a duba a ga gidan da ka kama mata, a ga wani kaya ka sa na kicin a gidan, a dudduba, kuma sai an tabbatar ba na haya ba ne. Don kakka zo ka cuci 'yan mutane, a zo a aure bayan kwana 2 a je a kwashe kayan, dama haya ka san mutane in suka shirya ha'inci da rashin tsoron an yi a gidanku. An gane? So in an yi haka, wallahi sadaki ko nawa aka sa, komai karancinsa a wajen aure bai da matsala, sai da wanda za su aura ba kowane irin nauyi a kansu. Shi dama wanda zai yi aure kafin yi, Allah maɗaukakin sarki cewa yi wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta dama in baka shirya aure ba kakkaje, dan dama ba a yin aure har sai ka samu falala daga wajen wa. In ba haka baka kame, ko kuwa ba za a kai maka gara ba da buhun shinkafa da galan manja da man gyaɗa sai ka ce maye, ko kuwa? Mata ka zo ka nema wahada hala sharika laha, an tare masallaci ga sadaki 50,000 20,000 ne, Allah ya sanya ma aure albarka. An gama a tarkata ta, a ɗauke ta daga ita sai kayan bacci a gidansu, shikenan, salamun qaulan min rabbir rahim, shikenan sai a zauna lafiya, ko kuwa?